Wannan haɗuwa fuskoki ne na wakilai na 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi ahlus sunna na wannan gari namu mai albarka. Mun haɗu kamar yadda kuke gani ba don komai ba sai don tattauna a taƙaice wannan al'amari da ya taso, kowa ya gani kuma yake ji kuma yake zuba ido. Bayani dangane da karatu na ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar Triumph, wanda sanin ku ne kowa ya ga me yake faruwa, ba sai na yi muraja al'amari ɗin ba. Mun haɗu domin mu isar da wasu saƙonni wanda za mu je daga bakin maluma da izinin Allah. Insha Allah muna da saƙonni kamar haka. Saƙo na farko, muna da saƙo da muke ƙoƙarin mu isarwa ga al'umma bai ɗaya, duba da cewa mu magoya lafiya da zaman lafiya ne, magoya san lumana ne, to a kwantar da hankali. Sannan na biyu, muna da saƙo game da gwamnati domin ƙoƙarin tsayi da adalci domin kowa 'ya'yanta ne. Sannan saƙo na uku ga waɗanda suke ganin akwai tawaya wajen nuna soyayya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah cikin 'yan uwa za mu dinga ba da takaitattun lokuta mu isar da abin da yake akwai da izinin Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba zan fara da malaminmu a Shekhu Doktor Muhammad Rabi' Rijiyar Lemo. Bari mu ji mai malam yake ɗauke da shi. Bismillah malam. Wannan ne?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda muka ji a gabatarwa, mun yi wannan zama ne na gaggawa don fayyace da kuma bayyana matsayarmu dangane da abin da ake ciki kwana 3 zuwa 4 yau, domin kowane tsuntsu yana yin kukan gidansu. Idan wasu sun zuga mazauna gari sun yi zanga-zanga, to mu ba za mu zuga mutane a yi zanga-zanga ba ko a yi tashin hankali. Amma dama mu kullum hajanmu abinda muka iya shine Allah ya ce, manzan Allah ya ce, magabata na ƙwarai sun ce. Kuma addini da muke yi addini ne da muka fahimce shi a haka. Ba za mu ɗau addini daga mafarki ko wani yaye-yaye ba ko wasu abubuwa da ba su da tushe. Za mu yi addini ne da abin da Allah ya saukar da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, bisa hasken fahimtar sahabban manzon Allah da almajiransu da manya-manyan malamai na shari'a. Duka wuraren karatukanmu abin da muke karantarwa kenan. To yanzu ma abin da za mu yi kenan. Mun ga mun ji abin da yake tasowa na ɗaukan bayani da Malam Lawan yayi na wasu hadisai da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan falala da daraja. Ya yi bayani cewa waɗannan hadisai da waɗannan abubuwa da ake dangana ba su inganta ba. Ya kuma nuna cewa babu girmama a cikin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne da yake ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, wasu ma waɗanda ba su kai manzan Allah ba ana iya samun wannan abu a tare da shi. Da kuma falala da daraja wani abu ne keɓantacce Allah yake keɓe bayansa da shi, wanda in kaji kai da kaji ka san falala ne da daraja. To amma wasu masu son zuciya da masu ƙiyayya da masu faɗa da sunna da kuma jahilai, sai aka juya abin Ake nema a ce yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wata manufa tasu da suke so cimma. To abu na farko da ya wajaba kowa ya sani, in na ce kowa ina nufin kowa, sawa'un mutanen gari, sawa'un hukuma, sawa'un jami'an tsaro, kowa ma ya sani. Abu na farko, mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama addini ne a gurinmu, kuma a wajenmu da iya fahimtarmu da kuma abin da muke bautawa Allah da shi, babu imani ga wanda baya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imani kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine tushe, shine asali. Inda zaka girmama manzan Allah amma baka yi imani da shi ba, to wannan girmama da kai ba za ta amfane ka ba. In kuma ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne kuma sai ka girmama shi. Da haka duk wanda suke jifan mu ko suke yaɗawa cewa muna ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko muna ƙin falala ta Annabi ko mu'jiza ta annabawa, waɗannan maƙaryata ne ko masu son zuciya. Duk wata falala, duk wata mu'jiza, duk wani girmamawa da ya tabbata a Alkur'ani ko ya tabbata a hadisi ingantacce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ma ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mun yi imani kuma mun yadda da wannan, kuma mun amince da wannan, kuma ba ma ja da wannan. Kuma ƙaryata wannan ma tunda Allah ne da manzansa suka faɗa kafirci ne. To amma kuma duk abin da bai tabbata ba, to ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu kudirce shi ba, ko da kai kana ganin cewa shine kololuwa a girmamawa, saboda ba za mu yi addini da tarkace ba. Abinda babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya mutu yana ta jaddadawa shine abinda duka malamai suke kai a tasfiya wa tarbiya, ta ce addini daga abinda aka gurɓata shi da kuma tarbiyyar mutane akan ingantaccen addini. To wannan akan shi muke. Shi yasa ba a fara fitowa an yada wa duniya cewa kaza inganta kaza bai inganta ba sai da sunna ta zo. Inda akwai ilimin hadisi amma bai cika cikin mutane ba, ba a cika ambatan shi ba, sai da malaman sunna suka zo, a nan ne ma mutane suka gane akwai hadisi za'ifi, akwai mawdu'i, akwai sahihi. Amma da haka kurin ake ɗiban mutane, duk abin da aka karanta haka za a zo a faɗa ya inganta ko bai inganta ba, ita ɗora mutane kan khurafat. Ai mun ji lokacin da wani ya zo yake bayani da itiqadin da ake da shi ma wanda ya hau dutsen da ranar takuta daidai yake da wanda ya hau dutsen Arafa. Itiqadin da ake da shi kenan. Wanda ya je ya ga kaza ya yi kaza, wanda ya sha ruwan rijiyar unguwa kaza kamar ya sha ruwan rijiyar Annabi ne. Da haka ake ɗora mutane. Sunna ce ta zo ta tace, ta kwalkwale, ta seta, ta ɗora mutane akan daidai. To har yanzu akan wannan muke. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzon Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su yi hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini ne. Falala kuma ta manzon Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Musnad na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama, shekara nawa yayi yana karanta littafin sunna. To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin muka yi imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya Annabi ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan ba mu hana shi bai faɗa.
Ba mu hana shi in Tambihul Gafilina za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba, amma ba in ka karantar da ɓanna za mu ce ɓanna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi ɗan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira. Suna nan a ƙunshe, yaran Abdul Jabbar nan duk aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin Annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙidar sai mun yaƙe shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi batanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ci gaba, ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan da ɗalibanmu da malaman, dukkanmu nan Malam Lawan ne, dukkanmu nan Malam Lawan ne, dukkanmu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai, ba wai ba wani ja da baya a kai. To a fahimci wannan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta tewa kowa adalci, wajibi ne akan ta tewa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba. Domin in mu yayi mana, akwai malaman mu, akwai malaman malaman mu. So tunda abu na ilimi ne, a zo a baje ilimi. Ya ce kaza, to an miƙa wa malamai, to malamai idan mu yana kanku. Idan kun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ina hujja? Shi kuma abin da ya faɗa ina hujja? To sai a baje hujja. Amma magana a zo a tunzura mutane a ce wai an yi zagi ko an yi mai wannan, ba zai sa mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kasancewa ba ni kaɗai ba ne, ba zan tsawaita ba, amma abin da nake so mutane su fahimta, za mu ba da misalai a wannan zaman namu na waɗanda suke cin mutuncin Annabi. Kuma inda gaske ne waɗannan masu zanga-zanga da ihun, to mu ga sun fito a kansu. Gashi ne yana ta yawo a Facebook muna gani na irin maganganun da wasu ke faɗa su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, ga masu zagin Allah nan, ga masu cewa kowa ma Allah ne, kowa ma ga su nan, kuma mun san daga inda suka fito, kuma muna karanta littattafan da suka ɗebo. In kishin addini kuke da gaske, ku zo ku yi maganin waɗannan abubuwa ɗin, domin ai ba abu mafi muni a addini irin shirka. Yanzu gashi nan makabartar ɗan dolo, in ka je akwai kabari yana nan, kullum zuwa ake ana waƙe, ana neman istigasa da shi, ana neman taimakon shi, ana shafa shi don neman albarka. Shirka bi ainiha ake yi a gurin. In gaske ne kuna ƙauna Annabi, ku zo ku yaƙi wannan mana. Manzo Allah ba ya zo ya yaƙi shirka ba? Manzo Allah ba ya kafa tauhidi ba? Ku yaƙi waɗannan mana. Ku ba yanzu nan fa ake ta rigima. Wasu na cewa muna ce salatin da manzo Allah ya koyar yafi, wasu na nan sun ce atabau wanda shehunnan suka zo yafi. Wai mai wannan ne zai ce wai wani baya girmama Annabi? Kullum a huduma mu sai mun ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin biɗa, wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Kullum wannan muke maimaita kamar da manzo Allah yake maimaitawa. To mai wannan shi ka ce ba san manzo Allah? Matanmu da 'ya'yanmu da almajiranmu da kowa ya haddace wannan jimla din, kuma manzo Allah ne yake maimaita ta huɗu ba. To amma yau guraren da gashi nan littafan da suke cike da shirka, kuna faɗa dan me za a karantar da su, dan me? Shi kansa mallam wannan ai duk wannan toro wanda ake saboda ya buɗe jawahir ne, ya ce sai ya gaya wa mutane abin da ke cikin shi. To yanzu ya za a yi a ga an kawaitar da shi? To wallahi in yau In yau a ce Allah ya karɓe shi, gobe ma wani zai buɗe jawahir ɗin. Da haka dai ko ku yadda ɓanna ɓanna ce, ko kuma mu ci gaba da karantar da mutane. Ku kuma ku ɗauko duk littafin da kuke tunani, ba kuna zagin Ibn Taymiyyah ba, ba kuna zagin Ibn Abdul Wahhab ba, ku ɗauko littattafan su ku karantar. Ba ma tsoro, ba ma ja, mu muna ma karantarwa. A nan an karantar littattafan Ibn Taymiyyah wa san adadi, kuma har gobe ana karantar da littattafan su. To dan haka ku ma ku ɗauko, mu ma mu ɗauko naku ɗin, in ya so sai a zuba a gani. Da haka kadiya ce ta ilimi, a ɗauke ta a ilimi. Ba za mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɓatanci gare shi kafirci ne, kuma duk wanda ya yi wannan zindiki ne, kafiri ne. Ba ma goyon bayan wannan. Amma kuma ba yadda za a yi kuma wanda bai ba kuma ka laƙa masa saboda kurin sharri kana so ka ga wai an kawan maka da shi. To ka sani mu ɗin nan shi ne, kuma duk aƙidan mu kenan. Da haka duk abin da ya inganta daga ya zo Alƙur'ani, ya inganta a sunna, za mu faɗa. Wanda bai inganta ba kuma bai tabbata ba kuma za mu faɗa bai tabbata ba. Wanda yake da ja shi ma ya buɗe ya karanta ya ce wannan ne. Yanzu kwanan nan aka gama yawo a garin nan da sunan maulidi, kowa shaida ne ya ga irin fitsarar da aka yi. An fito da sunan daba, an fito da sunan daudu, an fito da raye-raye da fajirci, duk da sunan ƙauna Annabi. Ina masu kishin Annabi? Ahlus sunna ne kaɗai suke inkarin wannan abu, su ce ba daidai ba ne. Idan kuna son Annabi da gaske, ba ya kamata ko ya waje ba a ji muryoyinku kan yaƙi da wannan ba? Duk wanda yake zaune a nan, ban ɗebe maka kowa ba, kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen na maulidi. Yo, wannan ma yana buƙatar sai an kama nasi akan bid'a ne? Kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen. Iyayenmu da suka bar duniya, duk wanda ka taso shekara 40 baya, 50 baya, bai san ana maulidi yadda ake yin shi yanzu ba. Kowa ya san wanda ma ake yin, wanda malaman ma suka yaƙa, ko Shehu Dan Fodiyo ya ce bid'a ne, ba irin wannan da ake ba. Inda irin su Shehu Dan Fodiyo da makamantan za su dawo su ga wannan da ake yi, wallahi sai sun bi kowa ya ƙarshe. Kuma a ce da sunan Annabi ake, to wai kuma su ake kai Ahlus sunna kai shiru dan kada a yi maka karya, to dan kada a yi maka sharri. To wannan ba zai rufe bakin Ahlus sunna ba. Ilimi shine abin da zai kawo zaman lafiya, kuma shine abin da zai sa amsa. In kana da ilimi akan abin da aka faɗa, ka kawo. Amma muna daɗa jaddadawa, ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana, ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci. Kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya ga al'umma. To ina ganin kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba. Akwai sauran yan uwa da ya wajaba kowa a gamar shi, domin dukkan mu nan malam Lawan ne. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
A Shekhu Doktor Muhammad Rabi' Rijiyar Lemo, jazakumullahu khairan da waɗannan gwalagwalan kalmomi. Kamar yadda ya faɗa, kulluna Sheikh Lawan Abubakar Triumph, dukkaninmu abin da ya karanta ya karantar, ya karanto shi ne daga gurin sharhin maluman malamanmu. Kuma wannan al'amari dama haka aka ɗauke shi. Mun ɗauki karatunmu ne ta hanyar isnadi. Mu ba ma ƙaryar cewa an mana wahayi, ba ma ƙaryar cewa mun tashi an mana mafarki ga addinin da za mu ba mu ɗauke shi da wargi ba, mun ɗauke shi da sunan addini ne. Don haka kuma sammulana rijalaku, idan ka ce wane ne, to gaya mana shi. Mu dai mun san al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha. Allah ya tona asirin duk wani makaryaci da isnadi ne. Duk wanda ya ce an masa wahayi, to sai mu ce gaya mana waye maka wahayi. Mu dai muna da farkakken al'amari na wahayi. Ya ga abin da yake a farke za mu koma mafarki? Don haka abin da yake addini ana ɗaukar shi ne ta hanyoyi sanannu. Sannan abu na gaba, malam ya bayani dangane da abin da ya shafi matakin da ake a yanzu. Kusan ƙadiyyar, ma'ana ko kes ɗin yana gurin shura wanda aka ce za su zauna da malam. To zama da aka ce zama ne na karatu da ilimi. A cikinmu akwai 'ya'ya, akwai ƙanne, akwai jikoki.
Akwai ɗalibai, akwai malumma, akwai kowa da kowa. Idan aka ce ga abin da yake akwai, duniya fa tana kallo. Wancananka da ya gabata ba sharri aka yi ba, ba ƙage aka yi ba, an ce buɗe karanto, ya ce minti 10 ya yi masa kaɗan, aka ƙara masa shekaru bai iya ba. To mu abin da muke cewa ba magana ba ne na minti kaza minti kaza, ga sunan a duk inda aka je muna da dalilai a ko'ina. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A zo da attaura a karanta ta, a zo da ƙur'anin a karanta shi, a zo da hadisan a karanta ta. Ko menene da izinin Allah muna da dalilai, ba abu ba ne a ɓoye ake yin sa, abu ne a fayyace. Ba taliki zan yi ba, gabatarwa kawai nake yi. Akwai manya-manyan shehuna maluma da muke tare da su a wannan masallaci mai albarka, kuma dukkanin wannan insha Allah ita ce matsayarmu. Zan gabatar da babban limami na wannan masallaci, babban malaminmu, a Shekhu Dr. Muhammad Ali Yunus, falyatafaddal mashkuran ma'juran malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan a nan unguwar Ƙofa Gadon Kaya a birnin Kano. Kamar yadda ɗan uwa Malam Abu Alhaitham ya gabatar, dalilin gabatar da waɗannan jawabai shine kan abubuwan da suka taso. Tabbas abubuwan da suke faruwa abubuwa ne da ya kamata a isar da saƙonni ga dukkan waɗanda suka cancanta su ji waɗannan saƙonni. Kamar yadda ɗan uwa Dr. Malam Rabiu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa, saƙo mafi muhimmanci shine saƙo ga hukumomi. Hukumomi ina nufin ta kowane ɓangare, hukumomi na tsaro, hukumomi na siyasa, jagorori, cewa irin waɗannan abubuwan da suke tasowa, ku sani cewa abu ne da ya shafi harka ta ilimi da karantarwa. Duk yayin da wasu mutane suke da'awa suka zo akan wata magana, ko dai suka isar ga hukuma ta tsaro ko hukuma ta jagororin siyasa, to ina ba da shawara ga hukumomi cewa su nemi ahalin abin domin a zauna a tantance, a bambance tsakanin ainihin wato tsakuwa da abawa, a gane menene asalin abin. Masana in sun yi bayani shine zai haska domin a yi hukunci na adalci. Yin adalci wajibi ne ga dukkan shugabanni, kuma ba zai yiwu ba sai in ahalin abin aka zaunar suka tattauna, sannan aka fitar da sakamako domin ya zama wannan shine babi na adalci. Kamar yadda dan wa Abu Haitham ya faɗa, shi wancan ai zama aka yi kuma aka yi bayanai na ilimi har kuma aka yi hukunci bisa wannan ilimin. To wannan shine adalci kuma shine abin da ya cancanta ga hukumomi. A kuskure ne hukuma ta gaggawa ta yanke hukunci na cewa za mu shigar kotu ko za mu yi mataki kaza, alhali ba ta tsaya an tantance ba. Saboda haka yana da kyau a gyara wannan abu. Na biyu, su waɗanda suke tada wannan kura da suke da'awa su ne masu ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To hakikanin gaskiya duk mun sani kamar yadda yan uwa suka faɗa, sun gina al'umma akan abubuwan da suke ba su inganta ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da alkur'ani da kuma wahayi na sunnarsa, kuma duk bayanai da kake buƙata na addini sun ingantattu. To bayan karanta alkur'ani ga su a cikin hadisai ingantattu suna nan, ba sai ka koma ka nemi wasu kame-kame dama da hagu domin ka tabbatar da wani wata wato matsaya ta addini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya wuce a ce wai har ana rigima akan matsayin daraja da ɗaukakarsa. Abu ne wanda Qur'ani ya riga ya gama wannan, ya yi bayanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi da dama wanda duk musulmi sun yi ittifaki akai. Musamman idan ka duba malamai suna bayanin, ka duba yadda Allah ta'ala yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk annabawa yana kiransu da sunayensu, ya Adamu, ya Musa, ya Ibrahim. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda girmamawa Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu yake kiransa. Wannan abu ne sananne, ga ayoyin Qur'ani in za mu karanta ba su da iyaka da ke nuna daraja da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya fifita shi. Idan mun koma ɓangaren hadisai, akwai hadisai ingantattu da ke nuna matsayi da daraja da ɗaukaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Daga cikin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine riko da waɗannan ingantattun hadisan da ƙauracewa hadisai wanda suke ba su inganta ba, hadisai na ƙarya, hadisai wanda yake ainihin hatta ma da'ifai, domin muna da ainihin ingantattu mun wadata da su fiye da amfani da ainihin da'ifai domin bayyana daraja da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin takaici sai a riƙa ɗebo hadisai wa raunana ko hadisai marasa asali, a yi ƙoƙari da su za a bayyana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin ma zaka tada ba ma hadisi ba ne, kamar yadda dan uwa ya faɗa yanzu a kwanan nan cikin wannan satin mun ji wani yana cewa in ka kalli sama shine kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli ƙasa shine kafa, ka kalli wata magana da bai babu ladabi a ciki. In ma ana maganar rashin ladabi to irin wannan magana ita ce rashin ladabi. Amma gashi shiru kake ji, ba wanda ya ce bai yi ladabi ba, an ƙyale, ba ma batun wani hadisi a nan. To bare kuma hadisan da shi dan uwa ya bayyana ma lawan Allah kara masa lafiya cewa hadisai ne ba su inganta ba. Wannan kuma ba wai mu ba, duniyar hadisi duk ta tafi akan cewa ba su inganta ba. In ka koma littafai za a gani. Yana daga cikin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaurace dukkan hadisai na ƙarya da hadisai wanda suke ba su inganta ba, domin ya faɗa da kansa alaihi salatu wassalam, kamar yadda malaman hadisi sun rawaito a cewa man haddatha bi hadisin, wanda ya karantar da hadisi na wa huwa yara annahu kadhib, wannan alhali hadisin bai inganta ba. Yara a nan ana nufin shi ya sani cewa hadisin bai inganta ba, domin ai dan uwa ya faɗa isnadi shi ke tabbatar da ingancin hadisi, kuma malamai sun fayyace dalla dalla. Ya karanto hadisi ya san cewa hadisin bai inganta ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa hukunci ya ce fa huwa ahdul kadhibaini, ɗaya ne daga cikin makarita guda biyu, da wanda ya kawo hadisin ya san bai inganta, da kai da ka karanta ka san bai inganta ba. Kuma manzon Allah ce wanda ya jingina masa ƙarya, man wato kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda yi min ƙarya sai ya ce muta'ammidan.
Kadaba.
Muta'ammidan shine fa huwa yara annahu kadhib, shine muta'ammid, ya san bai inganta ba amma ya karanto kuma ya bar mutane akan wannan. To yau manzon Allah ƙarya, kuma yanzu shine wanda yake da laifi, dan wuta ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka karantar da hadisai marasa inganci shi kanshi baya daga cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yadda in wasu suka faɗa abin da yake faruwa, tabbas akwai alamun cewa wasu mutane da suke buƙatar wata gaba domin suna da adawa da wani mutum su yi amfani da wannan dama domin su kai shi ƙasa. Shine abin da yake faruwa a wannan matsala ɗin. Tabbas Malam Lawan Allah ya ƙara masa lafiya, abubuwan da yake yi ba za su ji daɗi ba, musamman karantar da littafansu. Kuma ɗan uwa ya ce shi littafi an yi shi ne don a karanta. To in ku ba karanta ba, in ni na karanta me aibi a ciki? Bare kuma littafin ana saya a kasuwa. Da a ce babu shi a kasuwa ne, a ɓoye yake, aka je aka lalubo aka ɓoyo aka ɗauka ce dan me aka bo abin ba a ɓoye yake ba. Littafin da yake kasuwa me amfanin sa? A karanta. To in ka ce kai ba za a karanta ba, na ce zan karanta, me laifi a wajen? Babu laifi. To saboda haka abin da yake ba laifi ba ne. Kuma bayani na gaskiya da cewa kaza bai inganta ba, kaza ya inganta, wajibi ne akan dukkan wanda Allah ya bashi rabo na ilimi ya bayyana mutane gaskiya. Saboda haka mai da yan uwa suka faɗa, abubuwan da suke faruwa lalle ya kamata kowa ya dawo hayyacinsa. Wannan hayaniya da ta da kura ba za ta hana yin karatu ba ko karantarwa ba. Wannan abu ne wanda yake su san wannan. Babu wanda zai hana a karantar da littafin da nake yake na musulunci. Idan abu ne baka yadda da shi ba ko kana ganin baka gamsu da abin da ake karanta ba, kawo hujjarka, ana ta maimaitawa, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. In baka gamsu ba, kawo kai ma bayanin ka cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne. Kuma maganganun da aka faɗa babu wata fuska ta cewa an jingina batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da muka fahimta shine amfani da wata dama domin a ga cewa an daina karantarwa. Kuma Ahlus sunna ba za su daina karantarwa ba har abada insha Allah. Sannan a ƙarshe ana ƙoƙari a tunzura mutane domin a tada fitina. Ana ƙoƙari a tunzura mutane don a tada fitina. Duk mutumin da ya amfani da irin wannan damar ya tada fitina, ya zubar da jinin wani ko ya lalata dukiyar wani, to ya sani cewa Allah ba zai ƙyale shi ba. Ita hukuma wajibi ne akan ta lalle ta ja hankalin mutane, in domin akwai doka a ƙasar. Duk abin da ba gamsu ba, kana da dama ka je ka isar inda kake so, a in hakki ne kake gani naka, to a karɓar ma hakkinka. Amma ka ce za ka taɓa wani don kana ga kana da wata dama, to kullum ana nanatawa wannan ba ƙofa ce ta alkhairi ba. Garin nan yana zaune lafiya, kuma muna ƙara addu'a Allah ya zaune da shi lafiya. Duk wanda yake so ya tada wata fitina da zai hana zama lafiya a wannan gari mai albarka na Kano, to ba masoyin garin ba ne.
Mai neman ya hana Kano ci gaba ne. Saboda haka hukuma ta ɗau matakai da ya kamata domin ganin cewa lallai ba a ƙyale waɗanda suke tunzura mutane akan wato ƙoƙarin tada fitina ba. Kuma kullum muna nantawa, ita fitina ba abu ne da ake zuwa makaranta a koya ba. Duk wanda aka taɓa, to ko shakka babu ba zai ƙyale ba, zai iya ɗaukan mataki na kare kansa. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa su shiga taitayinsu, kada a yi amfani da kai a tada fitina. A'a, ka yi ƙoƙari ka tsare kanka ga barin taɓa jinin wani musulmi ko kuma yin ta'adi a cikin dukiyar wani, domin ƙasa ce mai doka. In kana da wata magana akan abin da ba gamsu ba, ka je ka kawo hujjarka, ka isar inda ya kamata, domin shi ne abin da gamsu za a yi maka bayani abin da ba gane ba. Kamar yadda muke faɗa, Mallam Abubakar, Allah ƙara masa lafiya, abin da ya yi bayani ne na ilimi. Duk wanda bai yadda ba ya fito da bayaninsa domin ya yi raddin wannan abin da bai gamsu da shi ba ta hanyar ilimi. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ƙoƙarin ƙirƙiro ƙarya da ƙage, wannan abu ne wanda ba zai yi nasara ba. Da yawa sun gwada a baya, Allah bai ba su nasara ba. Sannan barazana kuma ta batun haihari ko wani abu irin wannan ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Kowa yana da damar shi ma ya kare kansa in aka taba shi. Ya kamata hukuma ta ɗau mataki akan irin waɗannan. Fatan mu Allah ya zaunar da ainihin jihar Kano lafiya, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Muhammad Ali Yunus, jazakumullahu khairan da wannan kalmomi da aka gabata, Allah ya saka da alkhairi. Ya faɗi wata kalma, ina gaba akai tsinkaye zuwa gare ta ba. Akwai ɗaiɗaiku da muna ganin su, kuma hukuma kun fi mu ganin su, sukan yi barazana a shafukan sadarwarsu, za su yi kaza, za su yi kaza. Ahlus sunna da ɗalibai da malamai, babu wanda ya kai mu tarbiyya, babu wanda ya kai mu son zaman lafiya da lumana. Tunda aka yi abin nan, baka ji wata kalma tamu ta cewa kaza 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 ba. Muna son zaman lafiya domin a haka aka gina manhajin. Ba mu buƙatar tunziri, ba mu buƙatar kaza. Su zanga-zanga suka yi, suka kai takarda, mu kuma cikin mutunci da karramawa muka kai, domin ba mu son tashin hankali. To hukuma, muna isar muku da wannan sako, kun fi mu sanin su. Dukkanin waɗanda suka ce za su kaza, za su kaza, sun yi, sun sani. Kun san yadda za ku neme su domin ku san me ya kamata ku yi. Mu dai abin da muke cewa, muna nan daram akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam, so ɗin da yake haifar da alittiba, ma'ana bi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana cewa kana son sa, kuma ka fi kowa kirkiro masa ƙarya. Dan Allah, ina soyayyan nan? Idan da san da gasken gaske ne, sai mun ga kafi kowa kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ƙalubale, dukkanin wanda yake cewa an taba janabin ma'aiki, an taba kaza, an taba kaza, so muke mu ga daga yau ka canza. Faɗinka sunna, aikinka sunna, tufafinka sunna. In ba haka ba, ƙarya kake yi. Babu lokaci, la'asar tana kusanto mu, za mu gabatar da ɗaiɗaikun 'yan uwa, ba sai mun gabatar da duka ba insha Allah. Ga mutanen da yawa, sai ka rasa wanne za ka gabatar. Malam Adam, minti 2. A taƙaice a isar da sako wanda in na ka wuce ka san zan kashe maka abin A mu minti 2 ya ishe mu isar da sako.
Zan wuce ba. A gyara wannan.
Bismillah.
To, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khiratuhu min khalqihi. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala sa'iril anbiya'i ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
A taƙaice, a tsururuce, a mulmule, a guri guda cif, Annabi Muhammad namu ne mu Ahlus sunna. Mu muna jin a ranmu cewa wallahi alazim a aqidar mu shine Annabi Muhammad namu ne mu kadai, saboda mu muka yadda mu bi irin tsarin rayuwarsa. Da abin nan da ake rigima, abu uku duk yake koma zuwa gare shi. Abu na farko, da cin kare ake babu babbaka a Kano da wasu garuruwa, An kasa tantance Allah na haƙiƙani da kuma Annabi Muhammad. Ahli sunna rana tsaka kuka duro kuka ce Allah Allah ne, Annabi Muhammad bawan Allah ne, kuka ce kuma a Ƙur'ani kuka gani, shi yasa ba za a so ku ba. Waƙoƙinsu da wasu daga cikin malamansu so suke su yi ƙoƙarin tabbatar da Annabi Muhammad Allah ne, haske ne da aka gutsira daga jikin Allah. Yau ga ɗaya daga cikinsu ya fita ya zama yana wa ahalin sunna aiki, ya ce annabin ba jiz'i ba ne na Allah. Shi ma sun zage shi, sun yi ƙaransa, sun ci mutuncinsa. Kenan in dai wannan da'awar za ka ɗauko ba za ka zauna lafiya ba. To mu ba ma so ma mu zauna lafiya, kar ku ƙyale mu mu huta. Za mu ci gaba da faɗa har abada, har duniya ta daɗe, Allah yana nan a Allahnsa, Annabi Muhammad bawa. Me hujjar mu? Wa ilahukum ilahun wahid. Me hujjar ku? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Har abada Allah Allah ne. Annabi Muhammad kuma bawan waye? Bawan Allah ne. Sako na biyu, a shi ma a taƙaice, Malam Lawan da abin da yake karantarwa yayi daidai da abin da muke karantawa muka sani. Siyasa da muke shiga ko alaƙa da kowane irin mai siyasa da muke yi, muna yi ne fa don bawa ita wannan aƙidar ta sunna kariya da muhimmanci. In ba don haka ba da duk sai mu tare a gona. Da haka a iya samun wannan malami ya yadda da can, wannan ma ya yadda da can, amma hikimar shine don a yi mana adalci. In ba za mu mana adalci ba, babu wani mutum da muka yi alkawarin za mu yi tarayya da shi. Zan faɗa, na rantse da girman Allah, farcen Malam Lawan Triumph, iya farcensa da yake jikinsa ya fi kima akan duk wani mutum da za mu bi wanda ba mai karantar da addini ba. Daka muna tare da kai ne don darajawa da kimanta kowaye kai. Daka ka mutunta aƙidar mu sai mu mutunta ka. Kana rusa aƙidar mu, wallahi mun rabu da kai, kowaye ba za mu ƙara alaƙa da kai ba. Ina fatan dai an fahimci inda saƙon ya tafi. Alaƙar mu da kai ka mutunta aƙidar mu, kana rusa ta mun haƙura da kai. Sai mu nemi wani wanda zai mutunta aƙidar mu mu bi shi. Saƙo na ƙarshe, tun da minti 2 ne. Saƙo na ƙarshe. ‘Yan uwa ahalus sunna, mu san kanmu. Tarihin zagin annabi a Kano da wajen Kano, ba a taɓa samu ko so ɗaya ahalus sunna ya da baka ya zagi annabi. Ko a kuskure a wajen karatu, a kuskure ba, ai kaga ɗan adam zai kuskure ko? Rabbana la tu'akhizna in nasina. To ko a kuskure ba a samu ahlus sunna ya taɓa kuskuren zagin annabi ba. Amma a nan makwarari da nisa gurin, daga nan zuwa makwarari da nisa, a taron maulidin da ake cewa san annabi ne, sai mun buga misali, ku yi haƙuri, ranmu baya so za mu buga, amma so muke manyan gari su saurara su ji. Wani mai sunan Abdul Inyas, kun san me ma'anar Abdul Inyas? Shi fa ba bawa ne na Al'ahadu Samad ba, a'a bawa ne na bautar Inyas, shine Abdul Inyas. Ya ce idan da annabi zai tsago daga kabarinsa da ke Madina, ya ce in dai ba zai bi Inyasi ba, ya haƙuri ya haƙuri, in dai ba zai bi Inyasi ba, ya yi ishara da nan ɗin annabi mai daraja mai tsada za su taka. Har yanzu akwai ɗan bursin ɗin daga cikin gari ya fito, shi ma annabi ya zaga, kuma daga dai wannan ɗariƙar suke fitowa. To wannan haushin da wannan takaicin suke so a dole sai an makala wa ahalus sunna ya zagi annabi. Bakincin sukin su na biyu, ahalus sunna sun yi gangami, an haɗu an kama Abdul Jabbar an kai shi bursin. Yanzu suna takaici, waya aka yi ahalus sunna suka jawo su, dan uwansu yana cin mutuncin annabi har aka kai shi bursin. To shine suke so wai akalla su yi siri ɗaya kwala su ma su rama. To ai ana ramawa ne da dalili da hujja. Inda ahalus sunna zai yi abin da wancan Abdul Jabbar ɗin zai yi, na rantse da Allah malamanmu ba za su yadda ba, sai su da kansu ma za su kai shi a tabbatar da haddi a kansa. Saƙon ƙarshe, wannan abin na su zo su yi mana sharrin zagin annabi, enough is enough. Abu ɗaya muke nema gwamnan Kano ya yi mana, in ya yi haka ya sallame mu. A yi constitution, a yi doka, duk wanda ya ƙara cewa wani ya zagi annabi babu hayaniya, a zo a zauna sai a tabbatar ya zaga ɗin ko bai zaga ba. Idan bai zaga ba to wane ne ya zagin? Sai a hukunta shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ka tafi mana da Jazakumullahu khairan. Malam, ina ga saƙonni sun isa, babu taliki. Gaba mafi muhimmanci da ya faɗa ɗin nan, ya kamata gwamnati ta sa ido da kyau. Wannan abubuwa za su yi ta faruwa. Da zarar wani ya yi kaza, in ba na tare da shi cikin fahimta ko kuma ina gaba da shi ko kaza, sai na jingina masa wannan kalma mafi muni. To ya kamata a san tsarin da za a ɗauka domin daƙile wannan al'amari. Na biyu da na ƙarshe, zan gabatar da Malam Muhammad Thalis Al-Misri, amma minti biyun nan a'aniha, ina nufin minti 2 daga shi sai mu abin nan da izinin Allah.
Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'da, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, mu'ali sunna, duk wannan hayaniyar da ake yi, abin da yake control ɗinmu ba mu ɗauki mataki ba shine qala Allah ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna tsayawa ne a iya inda Allah ya tsaye da mu, da Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha, a wata aya ce wa may yata'adda hududullahi faqad zalama nafsa. Ubangiji madaukakin sarki ya saukar a littafinsa, ya mana ishara zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayin da za mu ajiye shine matsayin da shi ya ajiye mu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sama, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa, ko Allah ya yarda da su, manzo Allah sallama yake cewa, ainihin wato Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallama ya ce kada ku ɗauke ni ku kai ni matsayin da Kirista suka kai Annabi Isa alaihi salam, ɗan na Maryama alaihi salam. Menene suka kai shi? Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna.
Allah ya saka da alkhairi.
Manzo Allah sallama, kada ka zama kai za ka yi rigima da shi ranar alkiyama. Duk wanda ya tsaya manzo Allah ya tsaya, wallahi kashin ka ya bushe. Me yasa mu muna ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi wa ala a matsayin bawansa, wa auha ila abdihi ma auha, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi, alhamdulillahi anzala ala abdihi alkitaba.
Bi abdihi abdihi abdihi.
Da aka yi haƙuri, Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah ya ba mu labari Annabi Isa zai faɗi kare kansa, to ba ma so manzon Allah ya tsaya kare kansa a gaban Allah.
Jazakumullahu khairan.
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi falamma tawaffaytani kunta anta raqiya zuwa ƙarshe. Ma ajiye shi a matsayinsa bawa ne ya fi duk bayin Allah. Kuma sannan in ka rage darajarsa sai mun taɓa ka, kai jinin ya ƙare. In ka ɗauke shi ka kai shi matsayin Allah, wannan kuma nan ma ka taɓa mu. Da haka mu ahli sunna muna tsayawa ne a inda Allah ya tsayar da mu. Shi yasa ya zargi Yahudawa ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi Muhammad Thalis Binyamin Al-Misri da waɗannan gwalagwalan kalmomi. Babu taliki, ayoyi ne dama gidansu ne, gidan sunna da izinin Allah. A Malam Anas, zan yi khitamu humis da kai. Malam kaki su minti 2 insha Allah. Sakonka. Saboda yanayin sallah. Haka za a yi ta ganin su daga wannan sai wannan bi idnillah.
Ala minti 2.
Bismillah malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ni a minti 2 na yan uwa, akwai abin da suke ganin ba ma sawa, wai ba ma jin me Malam Lawan ya faɗa. Wallahi abin da Malam Lawan ya faɗa ainihin ladabi ne ga girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a taƙaice zan sa mana na ba da amsa gare su don su ji. Yawwa, farko ga abin da ya faɗa.
Babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne. Wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
To wannan ayan ma kaɗai a shari'a kanta ƙwarai kuwa.
‘Yan uwa, Farko abin da Malam Lawan yake faɗa, ya ce abubuwan da kuke faɗa na ƙarairayi kuna jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba aya ba hadisi. Su gane wani abu, mu ahalus sunna ko idan ka zo mana da hadisi maudu'i, mu a matsayin fa babu ma hadisin ne. Su suna ganin hadisi maudu'i ko hadisin da bai inganta ban dai an faɗa an ce hadisi ne, su fa a wajensu abin da suke gani wai wata hujja ce ma sun kawo hadisi maudu'i. Mu fa a wajenmu babu hadisin, kuma abin da ahlus sunna suka tanada shine kariya ga irin duk wani abu da zaka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Malam Lawan a nan wajen sai fara kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya kai ko ba aya ba hadisi, matsayinsa ya kai makura. Sannan ya ce ballantana Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan ya kai makura irin yaban da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Saboda haka kaga kenan mai Malam Lawan yake yi, wannan shirmucin naku yake korewa. Sai ya ci gaba yake cewa
Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da kaza, duk wannan kare ba, babu hadisi ba aya.
Kun ji ko? Ba hadisi ba aya.
Bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
To mu je.
Ta ƙare.
Lokaci.
Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da kai saka ka kawo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Masha ne ba a haifi manzon Allah da waɗannan abubuwan ba. Sabida idan ka faɗi haka a sunan mu'ujiza, me ka tabbatar a mu'ujiza? Babu ita. Sabida sai Malam Lawan yake nuna musu wannan abun mu ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba, tunda ba mu'ujiza ba ne. Me dalilin Malam Lawan na ba mu'ujiza ba ne? ‘Ya'yan arna ma ana haifarsu da wannan. Jiya ina tattaunawa ga wani wanda ya hosting a Isha FM, nake tambayar sa nace Malam Muhammad, kana zaune a America, da Allah a zaman da kake a America waɗannan arnan na America ana haifarsu da kaciya? Yace da yawa. To dan Allah yanzu idan muka zo muka zauna a gaban Yahudawa arna, muna kawo martaban manzon Allah muna cewa an haife shi da kaciya, arna idan suka ji me za su ce mana? Za su raina mana annabinmu. To wannan shine dalilin da yasa sai Malam Lawan ya ce ƙarya ne, babu wannan abun. To kaga abin da nake so mu lura, shi dama bai yadda a jingina wa manzon Allah wannan ba, sai ya ce wannan abun ƙarya ne. Dalili, kowa ma ana haifarsa da irin wannan abun da kuke faɗa. Haka kwalli da kuke faɗa, akuya ma ana haifarta da kwalli, duk ƙarya ne a jingina wa manzon Allah. Dan Allah ku yi adalci. Manzon Malam Lawan korewa manzon Allah yake ko tabbatarwa da manzon Allah yake? Ya jingina wa manzon Allah wannan kasu? Ka gani? Sai nake cewa yanzu arna suna jingina wa Allah gumaka ko ba sa yi? Ba sa jingina Allah gumaka? To sai ka zo sai ka ce waɗannan gumakan da kuke jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala itatuwa ne da duwar watsu na banza aka jingina su, ake kiransu ake haɗa wa Allah, sai a ce na zagi Allah? To abin da aka kore ne fa, sai aka ce wannan abubuwan gama gari ne, ba martaba ba ne. To saboda haka wannan shine dalili. Saboda haka akwai sharhi mai yawa wanda za mu yi akan irin waɗannan abubuwan. Shi yasa ba yanzu za mu fitar da makaman ba.
Sai idan tunda mun kai
Ma'ana makamai na hujja da dalili.
Makamai na hujja da dalili. Ba yanzu za mu fitar da makaman na hujja da dalili ba.
Ka san ai akwai dillalan sharri.
Dillalan sharri sai a yanke. To saboda haka ba yanzu ne za mu fitar da makaman ba. Lokaci yana nan, lokacin da suka fito da malamansu, malamansu ba 'yan jagaliya ba, malamansu. Saboda haka idan kuka fito da malamanku za a tattauna akan wannan matsalar. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke. Sai kun ji wasu abubuwa waɗanda ma ku ba ku san su ba.
Jazakumullahu.
Malamansu ne ba suke gaya wa annabi hankaka. Hankaka, a ce wai annabi hankaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hankaka yana daga cikin dabbobi waɗanda suke fasikai, amma ka jingina wa annabi direct ka ce shi ne ma. Wallahi haka malaman suke faɗa.
Malam kake su
Ba da ban lokaci ba, duk da na sa mana Allah ya saka da
lokacin sallar alkhairi. Malam Anas, a takaicen takaicewa, irin wannan babi suna nan da yawa, kundi kundi. Kai dai a ci gaba da zuwa, za mu ga wane ne masoyin gaske, wane ne makareci kuma. Malam Anas, khitamuhu misk bi idnillah. Bismillah, bismillah. Ci gaba, ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A dunkule saboda yanayin lokaci, tsokacin da nake so zan yi guda ɗaya ne, shine yin kira ga dukkan wani zaure ko wata majalisa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata nauyin jibintar al'amuran al'umma, da ta kasance ala basira, ta kasance idan ta ko da yaushe ya zama a buɗe, domin kada waɗansu su je su kitsa wani plan su zo ya zama daga baya gadar zare suka shirya mata su sa ta a ramin da ba za ta iya fita ba. Batun yau, batun tsawon tarihi, 'yan bid'a sun jima suna shirya wa ahlus sunna sharri kala-kala, ko su ce sun zagi Allah ba sa son Allah, ko su ce sun zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan ba da misali guda biyu. Malam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Zailu Tabaqatil Hanabila ya kawo labari wanda ya faru da Malam Abu Ismail al-Ansari. Wata ran yana gida, sai aka samu wasu daga cikin malamai suka je gida suka gayyace shi, suka ce malam ya kamata mun samu sauyin sarki mai martaba, ka zo mu je a gaishe da shi. Malami ne na sunna. Sai ce to mu je a gaida mai martaba. Da ya bi su suka je fada aka yi gaisuwa gurin sarki, sai suka ce akramakallahu, karasa muka kawo. Rakiya fa suka ce zo ya musu rakiya kawai, sai suka ce ƙara suka kawo. Ranka ya daɗe ya ce ƙaran me suka yi? Sai suka ɗauko wani gunki a aljihu su suka zo da shi. Sai suka ce da muka je gida za mu kirawo shi, a gurin da yake sujjada a nan muka ga wannan gunkin yana masa sujjada, kuma yana cewa wannan gunkin a haka Allah yake, saboda haka mujassimi ne. Sai mai martaba ya ce kai kai wannan malami to matso, kaga suna jira za a hukunta shi. Sai ya ce kara kanka. Wallahi da irin sautin muryar da ya amfani da ita gurin inkari, sarki ya gano ƙarya suka yi masa. Ya ce wannan wace irin magana ce? Ya yi fada faɗan kawai da ya sai sarki ya ce to malam ya haƙuri, ɗan je ka daga waje ka jira mu. Aka ɗauke shi aka fita da shi, sai sarki ya sa aka kama su a gefe guda wayannan malaman da suka ji masifa. Sarki ya ce wallahi in ba ku gaya mun gaskiya ba duk sai na ga bayan ku. Da suka tabbatar da gaske yake, sai suka ce wallahi mutumin nan ya matsa mana lamba, ya hana mu sakat a cikin abin da muka fahimta addini na biɗa. Saboda haka muka ga iya abin da zamu iya yi bi maganinsa shine mai masa ƙarya, mu ce da shi ya zagi Allah, mujassimi ne, yana sifanta Allah da wannan gunki, amma wallahi tallahi ƙarya muka yi masa. Aka kirawo shi, aka girmama shi, aka ba shi haƙuri, su kuma aka ladabtar da su. Wannan tun wancan tsawon lokaci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-Imam Ibn Kathir ya taɓa ba da labari a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, shi ma suka kai shi ƙara sama da sufaye mutum 200.
Suka ce ya zagi manzan Allah. Aka zo da Ibn Taymiyya, aka ce an ce ka zagi manzan Allah. Sai ce to a bani dama, ni ban ma san tuhuma ma da ake mun ba ma. Sai suka ce ka faɗi magana guri kaza, gwara kanka. Sai ce cewa na yi idan ana neman taimako da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne kadai yake yin sa, baya halatta a yi tarayya da Allah gurin neman wannan buƙatar a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni iya abin da na faɗa kenan. A cikin malaman bid'ar akwai wanda bai san dalilin zuwan ba, kawai gayyato shi akai. Yana jin an faɗi wannan sai ce a laisa fi hadha shay. Sai ce to ai a wannan maganar da ya faɗa babu komai. Su kuma ita ce suka juya ta da suka zo suka kawo mai martaba labari, suka ce Ibnu Taymiyya wai ya ce manzo Allah ba shi da wani amfani. To wannan tsawon tarihi haka suka kasance suna yi. Don haka muke kira ga dukkanin wani zaure da za a kawo masa kuka a ce ga malamin sunna ya yi kaza, to wannan zaure kafin ya saurari wannan jawabin ya tsaya ya tara malamai ma'abota ilimi su saurari menene aka ce wannan malami ya faɗa. Musamman abin da suke cewa a wannan lokacin Malam Lawan ya faɗa, har yanzu a cikinsu babu wanda yake iya zaunawa ya ce kaza ya ce, face sai kaji ya canja maganar, face sai kaji ya mata kwalliya. Idan wannan mutum ya buɗe idansa zai iya ganin wani abu guda ɗaya, tun daga kan waɗanda suka ɗauki ƙara suka je ƙofar gidan gwamna suka ɗaga kwali, waɗanda gwamna ya fito ya saurara, da waɗanda aka zauna da su a ofishin sakataren gwamnati, ba za ka ga wani mutum mai hankali guda ɗaya a cikinsu ba. Wasu ƙananan yara 'yan tara gutsa kawai aka ɗebo saboda sun san ƙarya suka yi. Yanzu idan ƙarya ta bayyana cewa eh lallai ƙage aka yi wannan malamin, kaga ba za ka nuna shehu wani ka ce ya zama makaryaci ba mai sharri, saboda ƙananan yara aka tura sai suka fake a bayansu. Idan sha'anin manzon Allah ne da gaske, me yasa manyan ba su ne suka fita ba? Sai aka tura ƙananan yara. To amma tare da haka, tunda sha'anin ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ta sa Ahlus sunna da yake su annabin da gaske ya dame su, zaka ga waɗanda suka fito suka tara al'amarin, zaka ga mutane ne reasonable, mutane ne waɗanda annabin suke so da gaske, kuma mutane suke so su san waye annabi sallama, kuma su san mecece haƙiƙar ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya. A babin misali, wannan yaron da za ku gan shi a ofishin sakataren gwamnati, wanda shi aka tura ya yi wasu jawabai kan cewa mun kawo takarda wane ne da wane ne, labarai sun zo akan cewa jika ne na Shehu Ibrahim, ɗan yassa ne. Wannan yaron a 'yan watannin baya akwai yayan mahaifiyarsa ana cewa da shi Mansur. In kun tuna wata kadiya, ya je ƙasar Chadi, yake cewa idan mutum ya ce shi Allah ne, daidai ya faɗa. Malam, ba laifi mu ɗan danna, tunda abin yana da alaƙa da shi, kuma yayan uwarsa ne, zai gane shi. Eh, ba laifi sosai sosai. To eh, a sa.
تكلم فيها رضي الله عنه. قال: الذي قال أن أنا الله هو على حق، لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم، الشيخ قال: الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه.
Ya salam, la ilaha illallah, la ilaha.
Wannan ɗan gidan Ibrahim Yas ne faɗa, ya ce wanda duk ya ce shi Allah ne to gaskiya ya faɗa, domin Allah ne ya yi magana a kan harshensa. Wallahi abin mamaki, wannan yaron da aka tura shi gidan gwamnati shi ya fito yana ba da kariya wa yayan babar tasa. Bari ku ji shi.
Cewa cikin wannan audio shi ne wai Shehu Muhammadu Mansur dan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je ƙasar Chadi, har yanzu ma yana je a Chadi, wai da yake wa'azi ya buɗe baki ya ce duk mutumin da ya ce shi Allah ne gaskiya.
Da Allah ba mu ji sautin ba yanzu. To shine ya fito yana ba shi kariya. To mutumin da yake ba wa aƙidar kowa Allah kariya, mutumin da muke da tuhuma hatta akan aƙidar sama, musuluncin sama ana son ya tabbata, wai shine wai jagoran masu san annabi, wai har ya je wai ya zo a gidan gwamnati yana hura hanci, wai ai su sun zo sun kawo ƙara. So mu addinin su ma tuhumar sama muke akan ingancin sa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, saboda a gane cewa Ahlus sunna mutane ne cikakku da suka san doka. A nan garurukanmu, ko in ce a Kano nan, da akwai mawaki Da ya fito ya ce wallahi za su yi, ko manzan Allah ya ce kada su yi maulidi sai ya yi. A Kano ya ba sai mun kunna sautinsa ba. Yana nan fa yana yawo a Kano. Mun taɓa far masa? Mun taɓa yin wani abu da zai zama barazana ga rayuwarsa? Amma fa mun san cewa ya taɓa annabi. Yan uwansa sun san ya taɓa annabi. Amma saboda mun san akwai doka, akwai ka'ida, ba abin da muka masa. Illa iyaka abin da muka san shi Allah ya dora mana, mu fito mu bayani mu ce an taba manzon Allah akan wannan abu. Ya rage ruwan waɗanda suka da ruwa da tsaki su ɗauki mataki a kai. Amma har yanzu yana yawo a cikin gari, wanda a yau idan muka ga dama ba zai ƙara yawo ba. Ba za mu yi ba. Amma a Bauchi akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunai, shi kuma baitin Shehu Ibrahim yake biyawa. Ya zo ya karanta shi ya ce manzon Allah ƙanƙanin bawa ne. Da yawan bayin Allah sai da suka yi kuka akan wannan kalmar. Amma har yanzu yana zuwa Kano, kai yana yin karatu ma a jami'ar Bayero a yanzu. Idan muka ga dama ba zai ƙara shigowa garin nan ba. Amma ba za mu yi ba, saboda mun san akan doka da ka'idoji muke tafiya. Kuma ba za mu yi amfani da wannan damar ta cewa ya ɓata mana rai mu far masa, mu fito mu cika titi mu ce sai ba za mu yi haka ba. Wanda wannan na san manazarta da ma'abuta masu hankali waɗanda suke tare da gwamnati suna ganin me yake faruwa kuma za su gaya mata. Sheikh Ibrahim, bara an tsallake ma wayannan wanda ake kunna su, akwai irin su Mansur kwanan da za ga clip yana cewa ƙasa kafan manzon Allah ce. Kafa ƙasa fa da su sokawai da kashi da ake da a cikin ƙasa ake yi, amma ya ce kafan manzon Allah ce duka ake wannan abin akanta. Kuma har yau zai iya zuwa Kano kuma ya fita lafiya kalau. Saboda mu ba mu iya hayaniya ba, ba mu iya yin tashanci ba, saboda mun san akwai doka ne. Sheikh Ibrahim Inyas, wanda dukkaninsu za ga suna intisabi da shi, a cikin littafin Safiriya da Tafsir yana da maganganu da yawa. A cikin maganganunsa ya ce manzon Allah guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Ya ce ƙaramin baya amfanarwa, ba shi da wani amfani, babban shi ne mai amfani. Amma abin mamaki, ƙaramin wanda ba shi da amfani an ce shi ne ɗan dangin Banu Hashim, shi ne yake da 'ya'ya, yake da 'yan uwa, yake da dangi. Wannan ba shi ne namu ba. Sai kuma aka ce babban wanda yake mai amfani, shi wannan ba shi da 'yan uwa, ba shi da iyaye, ba shi da dangi. Wannan shi ne wanda muka sani, shi ne babba. Amma namun da aka aibata, me muka yi? Mun fito kawai mun nuna mun ce an yi ba daidai ba ana. A cikin littafinsa ya kira manzo Allah sallama da sunan jahil a tafsirin suratu Yusuf. Wannan mutumin shine ya jingina wa Annabi sallama, yace shine baban Annabi Isa, ya haifi Annabi Isa ba tare da aure ba. Kowa an karanta ya saurari wannan zancen. A yau ɗin nan da a ce za mu yi aran irin wannan rashin hankalin nasu, wallahi ba wanda ya sai ƙara liƙa mana hoton wannan mutumin a garin nan, ko a abin hawa ko a gida, wallahi ba wanda ya sai ƙara liƙa mana hoton wannan da ya ci mutuncin manzon Allah. Amma doka ce ta zaunar da mu. Idan ana maganar cin mutuncin manzo Allah sallama, wallahi tallahi in ana fito da abubuwan da yan ɗariƙa suka yi, duk nan ba wanda ba zai hawaye ba. Amma ganin mun yi ƙasa da kanmu, muna bin doka, abin da muka sa a gaban muna yi shine kawai karantarwa, bayani, shine waɗansu suke ganin za su yi amfani da wannan damar su cutar da mu, su nuna wa duniya cewa ba mu da ƙarfi ko ba mu da abin da za mu iya yi a kai. To su yi amfani da abin da za su iya yi, mu ma za mu yi a ran yaran su, amma ba za mu yi ba kamar da nake ta faɗa. Amma abin da muke so mu faɗa a dunkule shine, wallahi babu wanda ya kai Ahlus sunna san manzon Allah, ba wanda ya kai Ahlus sunna sanin martaba da kima da mutunci na manzon Allah. Kuma ba za mu yadda a dinga ɗaukan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin amfani da shi gurin a gaya za a sadar da cutarwa zuwa ga Ahlus sunna ba. Kamar yadda malamai suka yi bayani, mas'alan nan mas'ala ce ta ilimi. Malam ya faɗi maganarsa, ba mu da iko akan kwakwalwar mutum. Idan mutum kwakwalwarsa dodaddiya ce, ɓatacciya ce, zuciyarsa lalatacciya ce, to na'urar kwakwalwarsa za ta dinga ba shi tunani mummuna. Zai iya jin abu kyakkyawa yi masa mummunan fassara. Wannan mutum lalace kwakwalwarsa zai iya ba shi wannan damar. To sanda wani i magana, malami mai ilimi mai karantarwa, a kirawo malamai 'yan uwansa su zauna da shi, su tattauna da shi akan maganarsa. Amma babu wani mutumin gari ko wani mai zama a titi wanda shi zai saurari magana yi mata fassara kuma ya ce kaza ake yi kuma kaza muke so gwamnati ki.
Dan har wasu sun fara fitowa, mu mun san mu babban abin da kawai muke so gwamnati ta yi a hana Malam Lawan karantarwa, haka ya fito. Idan daga maɗatai ne ya rubuta, idan da gaske ne sun yadda annabi ya zaga, ya za su takaita hukuncin da ana she magana? Ai idan mai faɗar magana wawa ne, mai sauraron sa ai shi ba wawa ba ne. Mutum ya zagi annabi a yadda kuke faɗa cewa kisa ne a kansa, sai ka ce so kuke ana shi wazi. Saboda haka wannan shine kusa a taƙaice.
Jazakumullahu khairan Malam Anas.
Insha Allah bayanai za su biyo daga baya insha Allah.
Saƙonni sun fita fes, Allah ya sa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna ƙoƙarin rufewa. To Malam Dr. Sunusi Ramadan ya ce akwai sako, ban san saƙon da duk ba zai gagara ba da izinin Allah. Na'am malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Da abin da zan faɗa malamai sun riga sun faɗa, illa dai kawai saƙo ɗaya ko biyu wanda nake fatan hukuma ta buɗe tunaninta ta yi amfani da shi. Saƙon shi ne, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama laifi ne mai muni, ba yadda za ka iya sauwara muninsa, duk yadda kake tunani ya wuce haka. Yana jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala, yana jawo lalacewar duk wani abu da kake takama da shi. Garin Kano gari ne na mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke karantar da Alƙur'ani, suke karantar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma gari ne da jagororinta suke sauraron al'ummarsu idan sun gaya musu. Mu saƙon da muke faɗa shine lallai a bibiyi ɗayan biyu ne. Wanda ya ce an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malam ya faɗa, a tara malamai su tantance su bi maganar. To fa in dai ta tabbata ta fito fili, to shi wancan fa shine ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, zagin a kansa yake. Domin abin da ya fi fitowa fili shine wannan ya karantar, wannan ya yi amfani da lafazin da ba na karatu ba, ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙage, ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai yake so ya ɗauko waccan mugunyar kalma ta kafirci, yake so ya laƙana wa wani, ya danganta masa ba tare da hujja ba. To lallai wannan abin kada ya tafi haka. Don haka muna jan hankali ga cewa wannan abin lallai a yi amfani da damar da Allah ya bayar ta mulki, malamai su tantance shi, kada a bar shi a hannun waɗanda suke ba malamai ba. Domin malamai su ne suka san abin da yake cikin Alkur'ani, suka san abin da yake cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saƙona na ƙarshe ga 'yan uwa Ahlus sunna shine addu'a. Mai ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da gaskiya al'amarin nan duk inda take. Domin wannan al'amari jahilai sun shigo cikinsa kuma sun sa hannu cikinsa sosai. Babu wanda za ka samu yana yada propaganda irin jahili. Baya jin tsoron Allah zai yi ƙarya, baya jin tsoron Allah zai yi ƙage, baya jin tsoron Allah zai faɗa abin da zai tada hankali. Yanzu ɗin nan za mu shigo nan muke gani wani ya ɗauko hoto ya ce ga Malam Lawan yana huɗuba saboda shi ɗan gata ne. Ba tsoron Allah ba komai. Saboda haka waɗannan waɗanda suke ɗauki kansu a matsayin su ne za su juya al'umma bayan jahilai ne, to hukuma ta yi ƙoƙari ta taka musu birki. Idan ba haka ba, to wannan abin ko ya ta tafiya kenan. To kuma ba a so fitina ta ringa faɗaɗa ko ta ringa tsayi. Abin da ya kamata shine duk abin da zai zama tashin hankali tsakanin al'umma, to a yi ƙoƙari a yi maganinsa. Don haka ina jan hankalinmu mu tsaya mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da duk damar da Allah ta'ala ya ba mu. Yanzu nan za mu shiga cikin sa'atul ijaba, la'asar, bayan sallar la'asar ɗin nan yau Juma'a. Lokuta suna nan na amsa addu'a. Mai ta roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da gaskiya al'amarin nan. Allah ya bayyanar da gaskiya al'amarin nan, ya bayyanar da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaske, na haƙiƙa, ba na buge ba. Sannan kuma duk inda muke mai ƙoƙari, kamar yadda Dr. Rabiu ya ja hankalinmu, shine mu zauna lafiya, kan mu ta da fitina. Duk wanda ka ji yana cewa a zo a yi fitina, to ba shi da hujja ne. Annabi Ibrahim alaihi salam, waɗanda suka ja da shi, suka ringa rigima da shi, ƙarshe abin da suka yi sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. To kaga mu ba haka za mu ba. A'a, abin da za mu yi shine mu tsaya mu kafa hujja, domin babban abin da muke dogaro da shi, jarinmu.
Shine karantarwa, shine ilmantarwa, shine ba da ilimi, shine ɗora al'umma akan turbar da aka ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ta, ta aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani da isar da abin da yake ciki. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Da haka da ita muke aiki. Da haka mu ci gaba da riƙe wannan tafarki din, sannan mu iya iyawar mu kan mu rabu da shi, mu kankame shi. Allah ya ba mu thabati, Allah ta'ala ya riko da hannunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah minti uku, minti 3 kafin mu gintse. Malam Annaisi, bari mu ji saƙonka sai mu rufe da Malam Abubakar Mazan Ƙwarai, sai mu rufe tare. Minti 1 da Allah, kada a wuce saboda lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa a gurguje duk bayanin da ya kamata a ambata na jan hankali da ɓangarorin da ya kamata a ja hankalinsu a kai a araga ambata. A illa kusan abin da zan faɗa bai wuce maimai ba a cikin kalmomin da za a ambata insha Allah ta'ala. Ina so na wajen hadda a kalmomi na a gurguje a ɓangarori guda biyu. Abu na ɓangare na farko su ne Ahlus sunna. Sha ku gode wa Allah a bisa ni'ima ta kyakkyawar aƙida da Allah subhanahu ta'ala ya azurta ku da ita. Sannan ku sani wato wannan aƙidar ba lahaman sa'igan ba ne, ba nama ba ne kawai mai ɗanɗano za ka ci shi lokaci guda babu jaraba. Akwai jarabawa a cikinta. So dole sai an dage, an tsayi tsayuwar daka, ƙalubalen mai ƙalubale da hargowar mai hargowa kada ya ma cikas akan isar da saƙon Allah da tsayuwa akan tafarki na gaskiya. Wa kamar da malamai suka ambata, wato kulluna Sheikh Lawan Triumph, dukkaninmu Malam Lawan. Inda a ce yau Malam Lawan baya nan, wallahi tallahi za mu buɗe Jawahirul Ma'ani makarantar. Babu wani ɗan adam da nake tunani a bayan ƙasa a yau da zai isa a matsayin cewa imana birki akan wannan gabar, wallahi al'azim. In yau aka ce babu Malam Lawan, wallahi za mu ɗauko makaranta, za mu karanta da al'umma musu bayanin me yake cikin wannan littafi na ɓata na balalat. Wannan misali ɗaya zan ba mu a cikin Jawahirul Ma'ani. An ka kuma akwai salati da suke maimaita shi yau ina ran Juma'a za a maimaita shi a wajen wazifa. Wanda a game akwai irin wannan maganganu na ɓatanci a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki suke cewa Allahumma salli ala ainil haqq allati tazalla minha urushul haqaiqi ainil min ainil ma'arifi siratak at-tamil asqam. Suka siffanta manzon sallama da sifa ta rashin lafiya, bar ma suka ce al-asqam shine mafi rashin lafiya, shine mafi rashin lafiya. So wannan zagi ne ko yabo? Yau shine dukkan ma'ayir wannan kalma zagi ce a haƙƙin manzon sallama, a ce mafi rashin lafiya. Amma me ana maimaita shi duk wurdi duk wazifa za a maimaita wannan kalma, hankalinsu kwance, babu shehi ba muridi, kowa hankalinsa kwance, ba wanda hankalinsa yake ɗagawa.
Na'am.
Alhalin an gaya manzon sallama wannan kalma. Yau inda a ce Ahlus sunna suna neman tashin hankali tun farkon da'awa, ai wallahi babu wani wanda yake karanta wannan salatin da zai kwana lafiya. Amma me mun san ƙasa muke rayuwa da ke ƙarƙashin doka da tsari. Muna ji ana gaya annabinmu wannan kalmar muna kullum ta Allah in za a yi wannan sai an maimaita kalmar al-asqam al-asqam. Dukkanin ma'ayir na lugha wannan ma'anar mummunar kalma ce, ba ta da kyau. Amma ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wannan kalmar, amma ba a taɓa ta da jijiyar waya ba.
Na'am malam.
Amma sai a juya a ce su da suke da kashi a gindi, sai a juya a ce ai Ahlus sunna su ne makiya ma'aiki, su ne suke zagin annabi, su ne kaza. Hatta taron maulidin da malam ke kawo, wato shirbicin da ake ambata a ciki, za a ga mai abu haƙƙin manzon sallama ga duk wanda ya san matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa, zai ga dangana masa maulidi wato tauye darajarsa ne sallallahu alaihi wasallam.
Domin sura za ta bayyana bisa ga tarakan da ake da hayaniyar da ake a ce ma'aikin Allah za a yi wannan? Ma'aikin Allah da yake da sifa da wato da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mafi tsarki, shi za a gina wannan hayaniyar a ce wai soyayya ce gare shi? Kaga zagi ne a haƙƙinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da tare da jingina manganu na ƙarairayi da ba su tabbata ba, wanda shi ma zagi ne a haƙƙinsa. Mutum ka siffanta shi da bayanan da suke bai da alaƙa da suka ce mutum haka yake, ai ka zage shi, ka zage shi. Ko gwamnan garinku ne aka ce shi ne kaza da kaza, an gan shi mai sifa kaza da kaza, alhalin ba haka yake ba, zai zama to cewa wannan mai suke nufi ne, suna jingina maganar suke ba su da asali, ba su da tushe balle makama. Wannan zagi ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne abin da Malam Lawan yake bayani, yake fitar da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin takaici kalmomin Malam Lawan ba sa buƙatar a ce sai an yi ta'aliki ko ƙarin bayani. Abubuwa ne a fili, a fili, a fili, a fili, amma ina akwai wani abu ne a cikin zukatansu wanda suka ɓoyewa da Allah subhanahu ta'ala shine zai mana alƙalanci tsakaninmu da su.
To Allah ya yi musu.
Allah ta'ala ya samu dace.
Malam Murtada na yi sai jazakumullahu khairan. Mafi kyawun abu dama a rufe da batun Qur'ani. Ni malam na san ka ne a batun yana ina. Bismillah malam, cikin minti ya zama khitamuhu misi insha Allah malam. Na san da an gan shi an ga wancananka mutanen harkar Qur'ani zalla. Wato Allah ya jarabci sunna da wasu masu katar naƙi mabambanta. Malam yana daga cikin waɗanda suke ta ƙoƙarin tokare shubuhohin waɗannan mutanen masu Qur'ani zalla. To malam, saƙonka na ƙarshe kafin a yi wata haɗuwa ta daban da izinin Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam mai gabatarwa ya faɗa cewa wannan al'umma tamu Allah ya jarrabe ta da wasu nau'ikan mutane guda biyu. Mutane na farko su ne waɗanda suke inkarin hadisan manzon Allah gaba ɗaya kakaf, ba su yarda da hadisan manzon Allah ba ko da guda ɗaya. Sai kuma ɗaya hannun Ubangiji ya jarrabe mu da waɗanda su kuma suka buɗe ƙofa wa dukkanin hadisan, da wanda yake na daidai da wanda yake ba na daidai ba, sun yarda da shi kuma sun gamsu da shi, za su bauta wa Allah da shi. To mu kuma sai Ubangiji ya sanya mu matsakaiciyar al'umma, ba ma ƙaryata hadisan gaba ɗaya, sannan kuma ba ma gaskata hadisan gaba ɗaya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku matsakaiciyar al'umma, wanda duk ya zo da wani zance daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mukan ce da shi anna laka hadha, daga ina ka samu wannan? Da muna da rariya na tace maganganun da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu waɗannan rariyar dukkaninsu mun samo su ne daga Alkur'ani mai girma. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, dukkanin abin da ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu yi amfani da wannan rariya mun tantance shin haka maganar take ko ba haka maganar take ba. Idan maganar ta zamanto ba haka ba, to sai mu maida maka da kayanka. Idan kuma maganar ta tabbata, to sai mu ce to wannan shine mazhabinmu. Idza sahha hadis fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta to shine mazhabinmu. To su waɗancan sun ƙaryata gaba ɗaya, su kuma waɗannan sun buɗe ƙofa gaba ɗaya, duk abin da aka jingina wa manzo Allah sun yarda da shi 100%. Da haka mu ne matsakaiciyar al'umma da Ubangiji ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasta, kamar haka ne muka sanya ku matsakaiciyar al'umma wanda kuke tantance komai. Babin da ake zato ba a tabbatar da gaskiya, domin Allah ya ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya fito mana da malamanmu, Ubangiji Allah ya kare su, ya kare musu mutuncin su.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala dukkanin abin da zai haifar mana da tarzoma a wannan addini, Allah ka raba mu da shi. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan malam, Allah ya saka da alkhairi. Da ƙarshe sakonninmu gaba ɗaya a zaman nan guda huɗu ne. Na farko, muna ji, muna gani, muna bibiya. Yanzu haka ana tattaunawa, ko an gama ko ba a gama ba, amma a sani muna nan muna gani. Tattaunawa ce ta ilimi, muna da malamai, muna da ɗalibai. Duk abin da aka yi a kulle za fa a yi shi a bayyane. Abu na biyu, abin da muke nema shine adalci.
Bawan Allah nan karatu yayi, to ai masa adalci cikin abin da ya gabatar. Abu na uku, mu mun fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka ne ma ake mana laƙabi da Ahlus sunnati, ma'ana ma'abota bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mu bambancin mu da wasu, mu ba mu ce komai ba sai abin da ya ce, ba mu aikata komai ba sai abin da ya aikata. Da umarninsa muke umartuwa, da hannunsa muke hannuwa, ba mu gaba sai abin da ya ce, ba mu baya sai abin da ya ce. Don haka haka muka fahimta daga Alƙur'ani, domin shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka umarta da mai masa wannan, in ka so ka ce makauniyar biyayya, to shi kadai, babu wani shehunmu da muke masa irin wannan soyayyar kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, mun fi kowa son zaman lafiya. Muna kira kuma muna ƙara kira, kamar wanda shine manhajinmu. ‘Yan uwa, mu kwantar da hankali, manhajinmu shine zaman lafiya. Duk abin da muka gabatar, mun gabatar ne domin mu nuna musuwa ne. Muna nufin cewa ahalus sunna sun fi kowa son zaman lafiya, sun fi kowa son a fahimci sunna. Wannan ta sa muke da abun faɗi, mai abun faɗa baya faɗa, mara abun faɗa shi yake faɗa a koda yaushe. Don haka muna ji muna gani, mun fawwala wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan mun zura ido mu ga menene za a yi, kuma muna tsammanin da kyautata zaton za ku goyi bayan gaskiya, domin fa sunna hantsi ce gidan kowa, in yawa ne ai demokuraɗiyya ake. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.